Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Ga Lada Ga La'ada.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. To yau mu dai ga mu a cikin wannan shiri na Ga Lada Ga La'ada. Kafin mu ci gaba da gabatar da shirin, ina so in jawo hankalin mutane masu kallon wannan shiri cewa wannan shirin ba gwamnati ne ta ɗauki nauyin shi ba, al'umma, gama garin al'umma ne suka ɗauki nauyin shi na ba mu ainihin kuɗi mu sai kayayyakin abinci, musamman ma kayan da ake buɗe baki da shi, saboda mun ɗan fuskanci matsaloli a shirin da malama ta gabatar, inda akwai anguwan da muka je, ba zan faɗi sunan anguwan ba, wai suna ta zage-zage cewa ai kayan gwamnati ne ta ba mu, ya kamata su ma a raba musu. To gaskiya magana, kayayyakin nan ba kayan gwamnati ba ne, kayayyaki ne waɗanda wani al'umma suka ba mu kuɗi muka sayi kayayyakin shan ruwa, abin da ya shafi madara, biredi, kwai da sauransu, muka yi packaging kamar yadda masu kallo suke gani. In muka yi mutum tambaya ba mu ansa, sai mu bashi. To saboda haka da Allah a gane cewa ba gwamnati ne ta ba mu wannan aiki ba, a'a, aiki ne da muke a ƙarshen Salinga TV, kuma online TV ne, kuma mutane da suka haɗa wannan abubuwan domin samun lada a wannan wata. To yau muna tare da wani baba. Me sunan baban?
Sunana Malam Muhammadu Lawan.
To Malam Muhammadu, muna da tambaya.
Almajiri, Allah sana sani.
Amin, amin. Idan mutum yana azumi, kawai sai ya manta sai ya sha ruwa, yaya azumin nasa yake?
Eh, in dai bai sani ba. Sai ƙara bakin shi, kama bakin shi. In dai da gaskiya yake yi, sai kama bakin shi. Ba zai ƙara yadda wani abu ya shiga bakin shi ba. Gaskiya tsakanin da Allah. In kuma mutum yana sani ne yake yi, to wani tsakanin da Allah ne.
To sai misali ya kama bakin shi. Ya matsayin azumin, akwai azumin koko babu?
Azumin shi na nan in dai ba ya riga ya ɓata ba.
Na'am, wato tunda an ce Allah ne ya ciyar da shi, tunda ba da gangan ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu, baba ya ba mu amsan wannan tambaya. Wannan kayan buɗe baki ne, insha Allah rabbi, daga bayan Allah da suka hara kuɗi suka ce duk wanda ya amsa tambaya a bashi. Saboda haka me zaka ce ga masu ɗaukar nauyi da kuma gidan talabijin Salinga TV?
Ina muku godiya.
Na'am.
Kuma Allah da za ku gama lafiya.
Insha Allah.
Saboda ni nan kan ma komanda ne a wajen wani security.
Na'am.
Eh, a can gidan Malam Niga.
Masha Allah.
Yawwa, saboda haka ni ɗin nan na rage dama ni in ka gani da rediyo a ne ta bari ne.
Allahu akbar.
Eh, ƙwarai da gaske.
Allahu akbar. To muna godiya baba. Da fata za a sha ruwa lafiya. To masu kallon mu, kun ga baba ya ansa mana wannan tambaya kuma ai ya ci wannan kyauta.
Na gode, Allah Godiya muku.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Na 'yan mata, zawarawa, kai har ma da matan aure. Kamfanin Safi Fresh Global Ventures Limited ya tanadar muku da mai da sabulai masu gyaran jiki. Ina tsohuwa mai son mai da kanta yarinya, kuma ba a bar ku a baya ba. Kamfanin ya tanadar muku da kayayyakin gyaran jiki kamar haka: face and body scrub, face cream, face and body lotion, shower gel, face and body wash, shea butter, Vaseline, perfume da sauransu. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin Najeriya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka: 09034412194. Sai kun zo.
Ƙofa, ya sunan wannan ƙofa?
Sunan wannan ƙofar, to gaskiya ya shige min da yanzu kaɗan.
Kai ba ustazu ne kuka?
A ni ustazu ne kan.
Ka dai ɗan tuna.
To, ƙofar aljanna.
A'a. Ba ita bace.
Duk dai ƙofar ne dai.
Ba ita bace.
To sai a tuna min ai.
A'a, ai muna tambaya ne kanta. Akwai wata ƙofa a aljanna wanda Allah ya ma wasu bayansa alƙawarin shiganta. Yaya sunan wannan ƙofa?
Kai, wannan tambaya a canza wata.
A canza wata. To ai ita muke so a amsa mana.
Ta kaɗai?
Eh.
Ta kaɗai ce tambaya?
Ita kaɗai ce ta rage. Akwai wata ƙofa a aljanna wanda Allah ya ma wasu bayansa alƙawarin shiganta. Yaya sunan wannan ƙofa?
Kai, wannan tambaya a canza wata.
A canza wata. To ai ita muke so a amsa mana.
Ta kaɗai?
Eh.
Ta kaɗai ce tambaya?
Ita kaɗai ce ta rage.
Da.
Da zaran kun kammala gine-ginenku, abin da ya rage kawai shine ku ƙayata shi da furanni da kuma fulawoyi na zamani. Idan ko haka ne, Auna Ceramics sun ciri tuta domin sun yi fice wurin ƙayata gidaje, makarantu, ma'aikatu, hotel-hotel da wuraren shaƙatawa da nau'ukan tukwanen shuka fulawa da tulunan ƙayata ɗakuna na gani na faɗa. Bugu da ƙari, Auna Ceramics suna zuwa duk inda kuke a faɗin Najeriya, kai har ma da ƙasashen makwabta, domin tsara muku gine-ginenku da ƙayatattun fulawoyi da kuma tukwane da suka yi daidai da ci gaban zamani don samun kyakkyawan yanayi cikin furanni. Suna da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen tsara ado iri daban-daban na tukwanen fulawa da zai yi daidai da gine-ginenku. Ina mata 'yan kwalisa, amarya da uwar gida, Auna Ceramics na ƙera tulunan ƙayata ɗaki na kece raini, sannan ga kaskon turaren wuta da sauran nau'ukan abubuwan ƙayata ɗaki masu ban sha'awa da ɗaukar hankalin mai gida. Suna maraba da 'yan sari da masu sayan ɗaiɗai, sannan ana iya kai muku kaya a duk inda kuke. Domin samun biyan buƙata, sai ku garzaya Auna Ceramics da ke jihar Katsina, daura da Federal Secretariat. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07039206060 ko 07020949686. Auna Ceramics, duniyar ƙayata muhalli na zamani.
So bawan Allah ne da bayan mun tambaye shi da farko mun kashe kyamara, kuma sai ya zo ya ba mu amsa. So amma yanzu za mu sake mishi wata tambayan. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wasu farin ciki ne wannan guda biyu?
Gaskiya ban san su.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna.
Ban da Allah.
Ku kaka kokarta mana. Assalamu alaikum. Bisa adalci irin na wannan gidan, tunda ya amsa tambayan a baya, to ga dai kyautan dai za mu bashi kamar yadda aka saba. Malam, ga kyauta.
Na gode.
To me za ka ce ma gidan wannan talabijin?
Gaskiya Allah amfana, Allah sanya alkhairi.
Fata wani fata za ka yi musu?
Ina musu fatan ci gaba, kuma Allah ƙara ɗaukaka ku. Kuma ina so dama mu ɗan ziyarce ku kuma irin lokaci bayan lokaci.
To alhamdulillah.
Allah ya sanya alheri.
To amin, mun gode.